Yaba yaro, wala bi ba bido babba ba, in ka da an yaba ma.
Ɗan Liti, za mu iya cewa Garkuwan Cindo, kaman masu kallo suna ganin kaman kuna da kusanci da shi. Ana cewa ba shi da lafiya, me gaskiyar abu?
Eh, to ai ka san jiki da jini. Da farko abin da ke dama Garkuwar Cindo malaria da typhoid. Kuma damu wannan cutar shi ce. Abu ne wanda na mutane idan champion ne kai kana gadon asibiti, mutane za su ɗauka su tura. Wannan kuma kuskure ne. Dan da ba wanda baya rashin lafiya a duniyar nan. Garkuwa ya yi rashin lafiya dan a jiya ma an sallame shi daga asibiti. Idan ka tambaye ni ka ce mani menene, gashi sarkin dambe kuma ga shekara ta kama, menene yake faruwa har yanzu an bayan COVID-19 Garkuwar Cindo bai fito wurin dambe ba, kuma gashi sarkin dambe? Eh, to ka tambaye ni zan iya baka amsa.
To me yasa?
To abin da yasa Garkuwar Cindo, na farko a yanzu bayan COVID-19 ɗin nan, duk wani babban dan dambe a Najeriya yana buya ne dambe, yana ɓoye dambe, saboda damben bai zama steady a Najeriya ba. Duka da raɓe-raɓe ne ake yi. In an buɗe ko ina, Katsina na yi, Sokoto na yi, Kano na yi, ko ina yana yi. Dole sai sun dawo sun sake yin training, sun motsa jikinsu fiye da na da, saboda an samu da ka samu wata 3 kana bacci, to ba za ka samu abin da kake so ba. Dukkan tsoron dambe suke yanzu.
Akwai abokin damban sa ai, Bahagon 'Yan Sanda, shi yana nan yana dambe.
Ya ce ai shi Bahagon 'Yan Sanda, na farko in ka kula yanzu sati nawa Bahagon 'Yan Sanda yake dambe? Sati da nawa Bahagon 'Yan Sanda ke dambe? Na farko yanzu ba su iya tunkara Bahagon 'Yan Sanda yanzu ai kare buriji ba, saboda me yasa? Shi ya daɗe yana motsawa, amma lokacin da ya dawo damban ai ka kula damban ya bashi ruwa, yana dan tangal, amma a hankali a hankali ya koma steady, ya tsaya daidai. To ga dole sai su zo su kamo su kana da Bahagon 'Yan Sanda. Idan ba kamar Mai Takwasara da yake Ibadan yake dambe ba, duka cikin su ba wannan dambe ai ba suna son kuɗi, ba su kuɗi, suna son kuɗi, to su fito mana. Amma ba za su yi su fito ba saboda dole ba wani babban competition wanda za a baka lokaci kamar kwana 15 ko kwana 10 wanda za ka je ka buɗe jikinka ba ka yi recover. Ba wani competition, kawai dai ana ɗan laɓa ne a neman da za a ci abinci.
Abu na ƙarshe, abin da na manta ban tambaye ka ba shine yan kallo za su so su ji daga bakin ka, wani rana ne ka sa wannan damba na Kaso Mai Kasa da Ɗan Liti da Sanin Gidan Ɗan Kande?
To sai ka lissafa banda wannan Lahadi mai zuwa, Lahadi wacce ta sama lokaci muna so mu bawa Kasimu Mai Kasa dama inda zai shiga lunguna lunguna na Kefi da ina ina ne, duk ya je kwakulo wani tsohon maganinsa da wani turarensa da wani abokansa, duk ya ɗauko. Mu da kanmu yanzu za mu samu naira 30,000 ma mu bashi wanda zai samu kuɗin a caɓa wanda zai dinga zuwa. Sanin Gidan Ɗan Kande zai koma can wurin gidan kandan su Kwatarkwashi su waye, duk ya je ya nemo, shi ma za mu bashi naira 30,000 ya samu wanda zai je ya ɗebo abubuwansa. Ga da Zamfara da 'yan Nasarawa za a yi, da ɗayan Kefi ne za a yi, ko da na 'yan menene, ko za mu bashi dama. Dan kada ka ce a ai ban shirya ba, ai wani ya ja yau magani wani a dan yanzu nan gaba a Najeriya dan ƙwaya ɗaya muna fatan da cewa wata rana zai zama cewa dan ƙwaya ɗaya zai zama 3 million ko 5 million. Zai zama da cewa duk ranar za a yi dambe za a baka, in an ba sa kwamba, wanda ya buge zai samu miliyan 3, wanda aka buge zai samu miliyan 2. Ya zama da cewa an baka 1 million, kowanne an bashi 1 million don ya je ya shirya. Amma abin da sa sai mun samu sponsor, sponsor ko ba daga wani mutum ba ne, sai mun samu sponsor da kamfani. Abin da sa muke bin kullum muke sa gwamnati, gwamnoni, ciyamomi, yan majalisu, muke sa kofi, muna so mu cusa musu wannan aƙidar wanda zai zama kamar gwamnan Nasarawa idan ya ce za a yi, ya ce ya nemi kamfani ƙwaya uku su ba da sponsor, kuma za a ba mu, mu zo mu gyara wurin, ba kamar bin dan irin wannan fa, mu gyara bene kamar yadda ake a jihar Kano, mu yi hawa hawa, a sa bana, a shirya wuri, kun ba ƙwaya ɗaya ya ta zama cewa naira miliyan 5. Muna son ɗan dambe ya ci arzikin dambensa. Dambe ya kamata a Najeriya ya zama da cewa ɗan wasa na Najeriya kamar Garkuwa zai yi dambe ƙwaya ɗaya zai zama da cewa ya kai miliyan 10 ko miliyan 5. Yanda idan kai dambe ƙwaya ɗaya za ya ishe ka je ka dinga training, ka buɗe sana'a, ka daina yawo irin wannan, kai ne wurin mata, kai ne wurin shaye-shaye, kai ne wurin caca, ko ne wurin abin nan. Ya zama cewa kana da base wanda za ka yi training. Kamar yanzu kai Aliyu Kasim, sai muka ce maka, sai yau kana da ɗan wasan ka, aka ce maka Garkuwar Cindo, Ɗan Aliyu, Autan Ɗan Bunza. Idan ana yin kwamba wanda ana sa sponsor Malta Guinness, Coca-Cola, ATM da sauran wani abu suna ba da sponsor. Kana da club ɗinka, idan muna son mu yi ɗan wasan ka, sai mu ce ɗan wasan ka da ɗan wasan Ahmed Jada za a yi wasa, mu yi negotiating da kai. In mun negotiating da kai ka amince, za mu baka miliyan 5. Eh, kai club ɗin kai ma za ka iya samun 2 miliyan ko.
Miliyan 1 ka ba dan wasa sauran. Amma dole ka samu training inda za ka riƙe dan wasan ka, ka dinga bashi training, yana samu yana motsa jikinsa, yanda kai da kanka in an ce an je wasa a Nasarawa an buge ka, kunya ta ishe ka. Dole idan gudu, idan yaron zai yi kuskure ko zai ki zuwa training ko zai kama shaye-shaye ko zai ba abin da ake so ba, ka za ka taka masa birki saboda kun yi signing contract da shi. To muna fatan in dai da muna da rai, zai zama da cewa a Najeriya dan dambe ya ci arzikin dambansa, saboda da ne kaga damban suka yi damba da su yi wahala. Mun fito yanzu mun kawo tsare-tsare na duniya, mun kawo tsare-tsare na Afirka, mun tsawo tsare-tsare wanda duniya ta sani, amma baya yi ka tafi da shi direct. Dole sai kana yi step by step. Neman inci sai ka sha wahala, sai an samu shekara 10 ko shekara 20 ana gyara, ana gyara har aka yi. Kila ma ba mu za mu karasa gyarawa ba, na mutanen gaba ne za su gyara. Sai mu zo nan gaba ya zama cewa dan damban yana amfana, yana cin arzikin dambansa. Yaushe rabon damba a Najeriya daga dan dambe ya gina gida, yana da mata, yana da iyali, yana da mota tashi ta hawa? Sai a wannan zamanin. Na da ga suna wanda suke da manzu kuri, suna ta kuri, suna ta abin nan. Wake da gida wanda wanda zaka shiga da mota? Babu. Amma yanzu kaga ga yara kanana suna yin arziki, irin su dogon ta dan muzana ma shi kashi ma bene yake yi, irin su dan Aliyu, su Bago Sanin Kurna, su Garkocin da su Mai Takwasara, duka shi nan suna amfanar abin. Su Ebola, Ebola bayan gida yana da boutique ma wanda ake neman kuɗi. Kaga abin da ake so kenan. Kuma duk gyara ne, sai an bi doka da oda. Amma muna tufka ne, wasu suna warwarewa, muna tufka, wasu suna warwarewa. Kuma muna da muna ba ko ba za mu daina ba. Yanzu za ka yi adawa da mu, mun san tsakani da Allah muke yi. Duk mutum, kuɗin wasa na wasa ne. Kuɗin wasa a bawa wasa. Kuɗin wasa ba za ka ci kai kaɗai za ka ci su ka zauna lafiya ba. Kuɗin wasa ka ba wasa kuɗinsa. Kuma idan Allah ya yarda, mu dai albishin da za mu badawa a Najeriya da duk wani ɗan dambe ta yi tsaye, wannan shekarar da za mu zo mu yi ta, ko ka daina ne ko kuma ka zo ka yi, ko kuma rene yara ƙanana. Mun gaji da bauta. Muna ƙoƙarin mu gyara ku, kuna ƙarin ɓatawa. Amma akwai yara 'yan makaranta suna nan, kamar wannan yaron Shagwalwalin Kusau, malami dan yana secondary yanzu, jami'a gama secondary, jami'a za shi yanzu. Muna da masa admission. Sannan kuma malami ne fa na Islamiyya, zai tara ɗalibai ya koyar da su. To idan duka aka ce waɗannan masu irin wannan su corona virus waye su ne suke yin wasan, wasan za a samu da'a da discipline da biyayya. Ko kuma babu waɗannan, to ba damban zai zama cewa kullum jiya a yau. Kuma waɗansu mutanen da kake dambe a Najeriya, abin da suka ɗauki dambe irin na da ne kawai. Ka zo ka samu kuɗi da yara, ka zagi uwarsa, ka ɗauki ka ba mai ɗaki gidan mata zuwa ya ba wani arziki a ciki. Idan abu ya zo kuma ya zo ƙarfi ya ƙare, kuma jefar da kai za a yi. Shi sports kana yi, kana yi sports ake yi da kai. Idan baka yi, kai ba kuma ba ne. Da haka zamanin da kake yi, to ka ƙoƙari ka nema ka ajiye, saboda wata rana idan ka bari ka dan waiwayi, sannan ƴaƴanka da suke tasowa za su ce babanmu ya a wuri kaza ya samu arzikin nan, a wuri kaza ya auri uwanmu. Eh, da haka ba za mu hana shi yayi ba. Yanzu kaga zakaran dambe na ƙasar Senegal, Balla Gaye, baban shi yayi sarki, sarkin damben nan buga kada duplex. Yanzu kuma shine sarkin dambe na ƙasar Senegal, ya gaji ubansa, har ya fi ubansa ba. Zai yi combat ta naira ta sefa miliyan 200, combat ƙwaya ɗaya ta miliyan 200. In ya shigo gidan wasa ma, kai kasan da kuɗi ne, mai arziki ne, ba ruwan shi dan kallo, sai dai ya zo ya maka abin da kake so. To haka muna fatan da cewa mu ma mu kai wannan matsayin, ko ba mu ba ko 'ya'yanmu. Da haka muna abin da za mu ce ga 'yan dambe da masoya dambe, kai da kanka da kake kallon dambe, da idan mutum yana kallon dambe sai a ɗauki shi dan iska ne, wurin iskanci yake zuwa. To yanzu dambe ya fara biya a cikin gidanka, har a cikin ɗaki ka, wani baya jin kunya ya buɗe. Mu jihar Kano akwai mutane wanda na sani sun kai guda biyar, duk sallar duniya su ɗebo iyalansu, su zo da 'ya'yansu, su zo su zauna da su da iyalansu su kallon dambe. Saboda kullum kana gaya mata ka zan je gidan dambe, zan je gidan dambe, tana ganin kamar cewa a sai ya su ɗauko ta ce abin da sa muke zuwa da iyalinmu dan su san da cewa wurin damben da muke zuwa ba iskanci muke zuwa ba, kallo ne muke na gargajiya. Kuma duk wanda zai kuka ko wanda su kukan gidansu, wasan mu ne na ƙasar mu. Turawa da suke duniya suna bin gargajiyarsu kuma suna ba ta muhimmanci da daraja. Amma kaka ɗauki gidan dambe a wuri ne kawai wurin na karuwai, wurin yan iska ne. Yanzu ka kamar mu a jihar Kano, kai ka sani Aliyu Kasim, ɓangaren yan cakun nan ma daban suke, ɓangaren yan mata daban suke.
Bangaren wanda ba sa shaye-shaye daban suke, bangaren alƙalai da 'yan sanda bangaren su daban yake. Kai da kanka an ce ka je ka zauna a wurin, baka saka zauna ba. To nan gaba ka shaye-shaye ma sai a hana. To muna fatan Allah ya sa Najeriya, damben Najeriya ya gyaru, kuma yanda muke nufi Allah ya ida. Duk masu cewa masu neman su tare mana kafa, ba mu bane, wata rana ba mu bane. Duk inda na kusa bai gina ba, bai gina ba. Mutanenmu na baya da ba su gina Najeriya ba, mu ba za mu same ta a lalace. Su suka nemo mana inci, kuma yanzu muke amfana, ya'yan ma su amfana nan gaba. To da haka mu yanzu muna bautar Allah ya kawo mana masu na baya wanda za su zo su dora akan abin da muke. Kaga yanzu muna nan muna yin constitution da alƙalai da lauyoyi, muna nan muna constitution da dambe na Najeriya. Duk shekara ko bayan shekara 2 ko shekara 1 a sabunta shi. Yanzu kai da kanka a ce Aliyu Kasim ka da rules and regulation na dambe kowane a nan a Najeriya, duk wani wasa da wani abubuwa yana da rules and regulation. Dambe yana shi. In an ce kai Aliyu Kasim fitar da rules and regulation, ba za ka nemo ba. Sai daga ce wuri kaza an fita an ce point ne, ko kuma an ruga da gudu point ne. Kai da kanka baka san me incin naka ba. Yanzu za a yi doka, yanzu za a canja ta. To muna nan muna wani kuma muna neman ku ranar da ranar za mu zo a kaddamar da wani abu, sai mun zauna da ku, kuma akwai gyare-gyare da za ku kawo a ciki wanda za a gyara rules and regulation din, yanda ko dan dambe ne yayi wani abu za a daga masa, kaga rules ka je ka karanta ba. Kuma zama cewa yan damben nan ko biyar shida ne ana musu lacca, su gane doka da oda, su gane abin da ba gaskiya ba. Shine zai gara dambe a Najeriya. Mu cire son kuɗi, mun samu kuɗi mun kare. Idan arzikin wasa in Allah bai baka ajiye ba, za ka ajiye ba. Za ka yi suna, ba lalle bane kowa Allah zai bashi suna kuma ya bashi kuɗi. Eh, wani zai bashi kuɗi bai bashi yaya ba, wani ya bashi yaya bai bashi kuɗi ba. To da haka mu yi tunanin cewa mu daina duba cewa mun yi sana'an nan muka tafi baya ba za su zo su gyara ba. Mu yi ƙoƙarin mu ɗora yan baya, mu yi training ɗin yan baya. Yanzu kamar referee ɗin da ake busa, Aliyu Kasim, ya kamata a ce referees ɗin nan akwai yara da ake reno. Yanzu an yi wani dambe, an gane cewa an yi kuskure akan damben. Yanzu idan da akwai wani referees, wani yara matasa masu tasowa, sai a cire shi, sai a sa wani, sai a ci tare shi. Ka gobe ya zo kan sana'a zai gyara. Kuma ya kamata yara yan boko masu ilimi su ne ya kamata a kawo su rules and regulation, su shigo cikin harkar, su karanta shi kuma su bi shi. Amma ba rules and regulation, wani ya ɗauki littafi ya karanta doka ta ce kaza, ce a wannan wani irin wasa ne, bari in je ni in ga kalli wannan wasan da ka sai shiga ra'ayinsa. In kai wani abu wannan shi ba dan bace, a doka fa wuri kaza kaza ce. To amma sai masu ilimi, sai wanda suka san abin da suke yi. Wani ma an ka zo ka ce zai ce ma an kai gaba, zai ce ma yamma ne. Ba wai burinsa a'a, menene masana na duniya suke ganin wannan abin yana ci gaba ko baya ci gaba. Masana na duniya sai sun ga menene wannan abin yana ci gaba baya ci gaba. Amma a ce ka zo a matsayin ka kai na ɗan Najeriya mai ra'ayi abu mai cin abinci a wannan dan baka san rules of regulation ba. Kawai abin da kai ne yanka kawai, ni gidan nan mera ne, ai kaza ne kawai, shikenan. To muna ƙoƙarin Allah ya da zuwa gaba shekaru kaɗan, kama mana shekaru kaɗan, Allah ya da zai zama da cewa dan ya zama abin da ya zama inda muna da rai. Ko kuma mutu za mu ajiye regulation ɗin nan, wani Allah zai kawo wani wanda zai ɗauka.